أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Insha Allah yau za mu tashi karatunmu mataki na huɗu a cikin wannan ilimi na ramli, mataki na biyar kai. Za mu tashi karatun gidaje. Ga 'yan uwa masu buƙatar littattafai suna iya ci gaba da yi mana magana ta lambar mu ta WhatsApp wanda take kan screen ɗin nan. Insha Allahu ko da baka taɓa koya ba, baka taɓa yi ba, to da izinin Allah in dai ka mallaka, to insha Allahu zaka koyi komai kuma zaka iya komai, saboda ba zai yi almajiri ya zauna bai iya bincike ba. Wannan matsala ce. Matsala ce babba ga ɗalibai, a ce mutum ya zo wajenka baka sanya za ka yi ka binciki rayuwar shi ba, to kaga matsala ne. To za mu tashi akan karatun gidaje, wato za mu tashi autadu, mayalil autadu, sawagid. Wayanda ake kira gidajen autadu su ne gidan huɗu, sannan gidan biyar, sannan afuwa, gidan ɗaya, gidan huɗu, gidan bakwai, sannan sai gidan 10. To wayannan gidajen su ne sa'idai, su ne sa'idan gidaje. Ina fata ana fahimta ta. Sai mayalil autadu su ne gidan biyu, sannan sai gidan shida, sannan sai gidan takwas, sannan sai gidan 11. Wayannan gidajen su ne mumtajizan gidaje. Sannan sai sawaƙi su ne gidan uku, sai gidan afuwa, ɗazu na ce gidan biyar, ba gidan biyar ba ne, afuwa, 1, 4, 7, 10 su ne autadu, wato sa'idai. Sannan sai biyu, sai biyar, sai takwas, sai 11. Wayannan kuma su ne mumtajizan gidaje. Sannan sai uku, sai shida, sai tara, sai 12. Wayannan kuma su ne nahisan gidaje. Wato idan ka duba za ku ga daga gidan 1 zuwa 12 aka irga, a ina 13, 14, 15, 16. To gidan 13 shine yake wakiltar gidan 1, gidan 14 yana wakiltar gidan 4, gidan 15 yana wakiltar gidan 7, gidan 16 yana wakiltar gidan 10. Haka gidajen suke tafiya. Wato da farko shakalan su 12 ne, daga baya malamai suka yi ijtihadi suka maida su 16. To amma dai zance ne mai tsawo gaskiya, zance ne mai tsawo wanda tsayawa a kawo bayanan shi a nan gurin gaskiya abu ne wanda zai ɓata lokaci, abu ne wanda zai ɓata lokaci. Amma insha Allahu duka za mu kawo tarihin samuwarsu da komai da komai. Abin dai da nake so a fahimta shine, sannan ko da yake a karatunmu na gaba ma ɗora. Assalamu alaikum.